بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daga cikin kuskuren da ake samu daga wa'ansu alhazai suna fadawa shine in aka fara aikin haji sai ka tadda suna abubuwa wanda suka saba ma sunna, alhali aikin haji sananne ne, rubutacce ne kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Ya kamata a bi shi ɗaya ɗaya ɗaya, ba ƙari ba rage, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya ce khudhu anni manasikakum, ma'ana ku yi koyi da ni, ku yi duk abin da na yi ku yi, abin da ban yi ba kar ku yi, kar ku yi ƙage, kar ku ƙara, kuma kar mutum ya zamanto yana gyara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da duk Annabi bai yi kai. Khudhu anni manasikakum, ma'ana duk aikin hajin ku karɓe shi, ku yi koyi da ni. Tun da abu a rubuce ke an sani yana nan, to ya kamata a bi shi ɗaya ɗaya. Kuma duk sanda mutum ya kawo abin da ba sunna ba, ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ga amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aiki, aikin nan ba umarnin mu akai, Annabi ya ce fa huwa rad, za a mayar mishi, ma'ana wannan aikin za a maida mishi, ba za a karɓa ba. Don haka mu kiyaye sunna, mu yi tambaya, mu san abin da za a yi. Akwai littafai na manya-manyan malamai musamman sanannu, mutum ya saya ya dinga bin shi ɗaya-ɗaya. Sun san da mutum zai shigo garin, sanda zai yi tsawafin kudum, ko kuma tun sanda yana miƙati can inda ya zo abin da ya kamata ya yi, to tun da can za a ɗauko abin ya bi shi ɗaya ɗaya ɗaya, ya san duk abin da yake wajibi gare shi ya yi. To amma in ba haka ba mutum ya yi, sai ka aikin shi da cikin kuskure, abubuwa da yawa ba a sa shi ba ya yi, abubuwa wanda suke ba daidai ba ya yi. To gaskiya wannan abun baya da kyau. Aikin haji farilla ce, wannan farilla kuma sananna ce dalla dalla, komai an rubuta. Annabi ya kaza, gurbi kaza da ya zo abu kaza ya yi, ga hadisai, gurbi kaza da ya zo abun da ya yi, ga hadisai. Kuma sai a dake a yi jimiri, a yi haƙuri har a gama lafiya. Haka ya kamata a yi. Daga cikin kuskuren da muka san yana yawa gurin sahabbai, gurin wannan masu zuwa aikin haji, shine wanda suka zo da jirgin sama. He sun zo daura da miƙati, a faɗa musu a ce ana daura da miƙati, kusa da miƙati, mai nufin haji yayi, sai su ƙi, sai su wuce, sai sun sauka a Jidda, sun baro miƙati baya, kuma sannan su zo su ce za su harama daga cikin Jidda. Malamai sun ce Jidda ba miƙati ba ne, Jidda ba gurin ɗaukan harami ba, Jidda miƙatin 'yan Jidda ne kawai wanda suke cikinta, su ne za su ɗauko haji daga cikin Jidda. Wanda suka zo daga nesa ya kamata su ɗauko harami can daura da miƙati. To yanzu dai mun ji a jirgi ana faɗi, kuma duk sanda aka zo sai a ce ga an zo gurbin ɗaukan wannan harama niyya. Wani sai ce to ai shi ba shi da harami. Ko ba harami tare da kai, ya kamata ka yi harama, ka yi niyya, ka sauke fulla, ka fidda tufan da ba zai fidda al'aurarka ba, ka yi labbaika, ka tafo. In ka sauka sauni sai ka sauya wannan tufan ka sa harami. Wanda kuma yake da haruman shi yana iya kahin ma ya shigo jirgin ya ɗaura abun shi, sannan ya ɗora babbar rigar shi a sama. In an zo daura da wannan gurbin nan sai ya fidda babbar riga, sai ya fara talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shi ne ya kamata a yi in aka zo wannan gurbin, kar a wuce. To amma abin da yake faruwa, alhali gashi ijtihadin da malamai suka yi, ijtihadin da sahabbai suka yi, shine wanda duk bai zo akan miƙati ba, in ya zo daura da miƙati sai ya harama. Kuma komai ya sani, wanda ya fara ijtihadin nan shine al-Khalifatur Rashid Umar radiyallahu an. Wanda suke cewa a hanyar su ba miƙati suna wahala, sai sun kewaya sun biyo hanyar miƙati, hanyar ta musu nisa, Sai ya ce in kun zo daura da gurbin nan ku yi harrama ku wuce. To kai ma ka zo cikin jirgi kana sama, miƙati yana ƙarƙashin ka dab. To aka ce gashi an zo gurin miƙati, ai abin da ya kamata ka yi harrama, kai ma ka yi niyya, sannan ka wuce lafiya. To gashi wanda ya san da wannan abun tun yana garinsu, wai me zai hana ya yi shiri ya tafo da haruman shi in ya shigo jirgi? Da an ce masu in sun ce mun zo iyaka, to sai ya fara talbiya, ya niyya, ya fara kuma aikin da ya kamata ya kiyaye, saboda aikin Allah subhanahu wa ta'ala baya son ana shige abin da aka ga dama. Ya kamata a yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, a ɗauka daga iyaka a shigo da haruma ana labbaika, kuma in aka tafo a zo a kama aikin Allah. Amma kar a shigo sai a taka shaɗin Allah, a zo a shigo sai an shigo Makka ko kuma an shigo Jidda. To duk wanda ya shigo, saboda kun san akwai harami, akwai miƙati, ɗan ƙaramin rawun da babban rawun. Babban rawun ɗin nan sunan shi miƙati. To kar ka wuce shi ya kai wanda kan mai haji, in daga gabas ka zo, in daga kudu, in daga arewa, duk inda ka zo kar ka taka wannan shaɗin babban rawun ɗin nan sai da harami a jikinka. Wannan kuma na kusa ƙaramin rawun shine ake cewa harami, wanda yake cikin harami shine zai fita ya zo nan ya ɗauki harami ya koma. Amma wanda ya zo daga nesa dole ya ɗauko haruman shi daga nesa ya zo ya wuce wannan. Wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mu da shi, kar mu wuce iyaka. Aikin Allah ya fi da cewar mutum ya rinka abin da ya ga dama. 'Yan uwa musulmi, aikin haji aiki ne mai girma wanda ya kamata mu ɗaukaka shi. Kuma babban ɗaukaka shi shine kar mu yi sai abin da aka ce mu yi, abin da ba a samu ba kar mu yi, abin da yake dole a yi shi saboda aikin ya zama mai kyau. Kuma abin da duk da yake da ka kar mu yi shi saboda Allah ya karɓi aikin da muka yi, kuma Allah ya sa mu gama lafiya, mu koma garinmu lafiya, saboda aikin haji aiki ne na gari, kuma jihadi ne fa, jihadi ne. Mutane suna zuwa aikin haji sai yake zai shiga lema, ya shiga AC, ya zo ya wannan aiki jihadi ne fa. Jihadi kuma yana son haƙuri. Za a yi ƙishirwa, za a yi yunwa, za a yi cokaso cikin mutane, za a ga abubuwan da ba a so, za a ga mutane iri-iri, za a ga masu kirki, za a ga marasa kirki. Saboda haka duk wannan mu yi ɗamara haka kafin mu zo, mu yi ɗamara haka. Za a yi ɓata, wani ya ɓata ya rasa 'yan uwa, to in ya ɓata kuma sai ya bar aikin hajin, sai ka ci gaba da aikinka ko da ga 'yan uwanka ba, in kun gamu kwa gamu bayan an gama aiki, ko kuma kwa gamu ma ko da a garinku. Amma dai aikin Allah kar a bar shi. Saboda me? Saboda abu ne mai wucewa. Yanzu a ce daren ana rana Arafa mutum bai ga 'yan uwan shi ba kuma sai ya je ya fasa, kawai sai kowane mai mota ya ɗauke shi ya ce a kai shi filin Arafa. Ko ka ga 'yan uwan ko da su ba dai a ce kana cikin wannan filin, kana can tare da su, kana wani kubin inda baka san inda suke ba. Sai ka gani a yi wannan farillar da kai a gama, in rana ta faɗi a sauko Muzdalifa, a kwana a cikin Muzdalifa, sannan kuma a zo a je a tsinci a yi sallan magariba da lisha, kuma a tsinci duwatsun da za a jifa da su gobe. In son samu ne a kwana cikin Muzdalifa, safiya ta waye a yi sallar asuba, a tsinci duwatsu, kuma a zo a roƙi Allah, a tsaya a Muzdalifa. Akwai gurbin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, sannan a wuce a taho. Wannan duka suna cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye, suna cikin wajibai wanda bai kamata ba wanda yake cikin aikin haji a ce ya manta da su, ko kuma ya jahilce su, kuma har a ce bai san abin da yake yi ba. Don haka in ba a faɗa maka ba, duk sanda ka rabu da 'yan uwa sai ka shiga cikin wani hali. Amma ya kamata ka san komai, ko da baka tare da 'yan uwanka kana iya ci, kana ci gaba da sauran da aikinka, ba wata damuwa da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya taimaka mana mu da ku, Allah ya sa a gama aiki lafiya, Allah ya sa bukatunmu su cika, kuma Allah ya sa a yi aiki a koma gari lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.